Ka iya neman abu da yawa a wannan duniyar, amma abin da kake samu ba shine a cikin zuciyarka ba, ki gane.
Ina da yaƙinin zan same ka.
Ni ba na so in zama sanadiyan ɓatawanki da mahaifinki.
Aminu, baka jin tausayi na ne?
Mahaifinki baya son tarayyarki da talaka. Ina da aibu mai tarin yawa, Azima.
Ina ƙaunar ka, kuma ba zan iya rayuwa babu kai ba.
Da kin rabu da ni, Azima.
Aminullah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene ya canza ka, Aminullahi?
Kaddara.
Wace irin kaddara kuma, Aminullahi?
Domin ba yanzu ne ya kamata ka sani ba.
Yanzu har zuwa yaushe kenan zan sani?
Sai lokacin da ya dace.
Aminullah.
Bari ka ji na gaya ma, yanzu Aminin Lahi a hakan nan da kake gani ba shi da iyaye.
Wannan labarin ya ishe ni in tarwatsa shi tare da dukkanin magoya bayansa.
Da kai da shaidan haka kuke.
Aminullah.
Lafiya ka zo nema na?
Na zo neman wani abu ne a wajen ki.
Kamar me kenan?
Soyayyar ki na zo nema.
Don haka soyayya ta ba za ka taɓa samun ta ba har abada.
Sai na samu zuciyar ki bi izinin ta'ala.
Har abada.
Aminullah.
Bai da wani buri illa ya kyautata wa iyayen shi. Saboda haka ki ƙyale shi mana.
Me kike nufi?
Ki rabu da shi.
Dan har na hakura da Aminullah, to ina tabbatar miki rayuwata ta zo ƙarshe. Domin zan iya mutuwa.
Irin wannan soyayyen da kike ma Aminullah ko a musulunci haramun ne.
Kai tona, wannan wani irin so nake yi wanda kowa ya kasa fahimta na. Bale ai min adalci.
Aminullah.
Alhamdulillah, Allah maɗaukakin sarki muna ƙara gode ma bisa irin nasarorin da wannan cibiya tamu mai albarka ta Alhikima take samu. Ni Abdullahi Alhikima zan yi amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar birnin Kebbi, jihar Kebbi. Wannan cibiya mai albarka ta amsa irin kiraye-kirayen da kuke yi mata na ta zo ta buɗe reshe a cikin wannan gari mai albarka na birnin Kebbi. Wanda ni Abdullahi Alhikima ni da kaina zan zo birnin Kebbi ranar 24 ga watan 11, inda zan gudanar da ayyuka na ba da maganin gargajiya ni da kaina na tsawon kwana 3 har zuwa ranar 27 ga watan 11. Al'ummar birnin Kebbi, za ku same ni a nan cikin garin birnin Kebbi, a nan unguwar Tsohuwar Tasha, kusa da gidan man AA Rano, wajen gidan Sarkin Zamarmawa, inda za ku gan mu a saman farin bene, za ku ga an rubuta Alhikima Medicine. Wanda ni da kaina, ni shugaban cibiyar Alhikima, ni ne na amsa kiraye-kirayen al'ummar birnin Kebbi, inda zan zo ni da kaina domin gudanar da wannan aiki na Alhikima da izinin Ubangiji. Ina ƙara gode muku al'ummar birnin Kebbi bisa irin soyayya da ƙauna da kuke nuna wa wannan cibiya mai albarka ta Alhikima. Wannan yasa na yi tattaki ni da kaina, idan na baro cikin garin Sokoto zan zo cikin birnin Kebbi ranar 24 ga watan 11, inda zan yi aiki na tsawon kwana 3 a cikin wannan gari mai albarka na birnin Kebbi. Za a same ni a unguwar Tsohuwar Tasha, kusa da gidan man Rono, wajen gidan Sarkin Zamarmawa, za a gan mu a farin bene. Ni Abdullahi Alhikima ina yi wa al'umma fatan alkhairi. Allah ya sa duk wanda zamu ba magani ya warke da izinin Ubangiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.